Abin dariya ya zama a tsakaninmu bayan an tashi a wasan, haka dai ɗan wasa Palmer ya ce. Bayaninsa bayan an tashi a wasan da suka doka da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a filin wasa na Stamford Bridge, wasan da suka doke su ci 6-0. Wa ɗan wasa Palmer yana da ƙwalaƙwalai guda huɗu. Bugun fanartin da aka samu, takaddamar da aka samu a tsakanin 'yan wasa Noni Madueke da kuma Nicolas Jackson, inda wasu daga cikin magoya bayan Chelsea suka yi Allah wadai da abin da suka yi na wajen hana shi ɗan wasa Palmer ya doka wannan fanartin, duk da cewa ɗan wasa yana buƙatar ƙwallon da zai samu damar kasancewa ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa yawan ƙwalaƙwalai a gasar cin kofin Premier. Domin ya kasance ɗan wasa Erling Haaland yana da ƙwallaye guda 20, wa ɗan wasa Palmer a lokacin yana da ƙwallaye 19. Idan har ya ci wannan fanartin, kyakkyawar dama na samun ƙwalaƙwalai guda 20 kan kan da shi da ɗan wasa Erling Haaland tseren lashe takalmi na kambun wanda ya fi kowa cin ƙwalaƙwalai a gasar cin kofin Premier na bana. Bayan an tashi a wasan, mai horarwa Pochettino ya magantu, ya nuna rashin jin daɗinsa akan abin da 'yan wasan suka yi, kuma ya tabbatar da cewa ɗan wasa Palmer shine mai doka bugun fanarti a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Hakan ba zai sake faruwa ba. Ina ba ku tabbaci, haka mai horarwan ya faɗa. Zuwa wannan lokacin a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, a wasanni guda 38 da ya doka musu a gasussukan da suke doka, ya samar da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙwallo 23 da assist 13. Jimillar ƙwallaye guda 36 idan mun haɗa lissafin assist da ƙwalaƙwalan da ya ciwo ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya kasance ya kafa tarihi na musamman a yau, yayin da ya kasance ɗan wasa na farko a tarihin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wanda a wasanni guda bakwai a jere na gasar cin kofin Premier a filin wasa na Stamford Bridge yana samar da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙwallo. Haka zalika, tun bayan ɗan wasa Eden Hazard a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, rabon da a samu wani ɗan wasa wanda ya ciwo ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea 20 plus goals, ma'ana ƙwallaye wanda suka haura guda 20 a kaka guda a duka gasussukan da ya samu damar dokawa, daga lissafin ɗan wasa Eden Hazard a shekara ta 2018. Wa shi ɗan wasa Palmer a wannan kakar yana abin ku zo mu gani, za mu jira mu gani ya za ta kaya a tseren lashe takalmin wanda ya fi cin kuwa kwalakwalai a gasar cin kofin Premier na wannan kakar. Yayin da ya kasance a halin yanzu wannan ɗan wasa yana da ƙwallaye guda 20, wa ɗan wasa Erling Haaland shi ma yana da ƙwallaye guda 20 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Dole ya kasance abin san barka da kuma abin farin ciki a irin wannan shauƙi na samar da ƙwallon farko wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa da kake ba gudunmawa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta kasance ƙungiyar ka ta farko tun daga lissafin yarinta. Wa Alfie Gilchrist, ƙwallonsa ta farko da ya ciwo ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge. Idan kuka yi duba da irin shauƙin da yake da kyakkyawar damar da ya samu na cin ƙwallon farko a filin wasa na Stamford Bridge. Za mu jira mu gani ya za ta kaya wa wannan ɗan shekara 20 bayan irin wannan ƙoƙari da ya taka, duk da cewa akwai Malo Gusto a gurbin da yake bugawa, amma yana da kyakkyawar dama na ci gaba da ba ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea gudunmawa a daidai wannan lokacin. Idan mun koma lissafin top scorer, za mu jira mu gani ya za ta kaya tsakanin ɗan wasa Palmer da kuma Erling Haaland. A ra'ayinku, wane ne kuke ganin zai lashe wannan takalmi a wannan kaka da muke ciki? Takalmin wanda ya fi kowa cin ƙwalaƙwalai a gasar cin kofin Premier ta bana da muke a sauran wasannin da suka rage.